Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena. Littafin da marubuciya Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube, ko kuma na ce za mu fara kawo muku shi yanzu insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Marubuciyar ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Lamarin Ƙaddarar Aure na kashi na ɗaya. Gida ne ɗan madaidaici, ba za a kira da masu gidan talakawa ba, amma suna da rufin asiri. Ɗakuna biyar ne a cikin gidan, da kicin da ɗakin matar gidan da kuma bayin waje, sai ɗakin baƙi. Daga gefe kuma a cikin ɗakin matar gidan, ɗakin mai gida ne a ciki, wato mu haɗu a falo, sai toilet a gefe. Malale gidan yake da fasassun tiles, gefe ga famfo, wata matashiyar mata na hango tana fitowa daga ɗakinta. Fara amma ba can ba, sanye take da doguwar riga ta atamfa mai ruwan ganye da kwalliyar fulawoyi a jiki. Rigar ta zauna a jikinta sosai, ta fito da asalin kyawunta da kuma kyandiri na cikinta. Hannayenta sanye suke da awarwaro, wuyanta kuma wata sarƙa ce ‘yar ƙarama. Bakinta ya sha fin ɗin jambaki akala. Akala za ta yi shekara 25. Kicin ɗin ta nufa, tukunyar da ke kan risho ta sauƙi, ta dawo ta koma ɗakinta, ta fito da jug na food flask. Kicin ta nufa, buɗe tukunyar da ta sauƙi yanzu ta yi jalof ɗin shinkafa. Ta ci yaji da salad da karas da albasa, sai kamshi take zubawa. Bude kular ta yi tana zuba abincin ta rufe. Ruwa ta ɗebo a randa ta zuba a cikin jug ɗin, ta mai da murfin ta rufe. Tire ta ɗauko da kwando mai adon fulawoyi a jiki, ta jera abincin da cokali da plate ta kula a ciki. Ta nufi falonta da shi, wani ɗan madaidaicin tebur ta ajiye shi, kana ta koma bedroom ɗinta ta zauna gaban stool tana kallon dressing mirror, ƙara shafa wa fuskar ta foda ta tare da ƙara feshe jikinta da humra mai kamshi. Daga kanta ta ta kalli agogon da ke manna a jikin bango, ƙarfe 9 na dare. Mikewa ta yi ta ƙarawa ɗakin turaren wuta, ta ciro wayarta da ke caji, wata namba ta danna. Cikin sassanyen murya ta ce, "Amincin Allah ya tabbata gare ka mijina." Daga cikin wayar wanda ta kira ya ce, "Afnan sarauniyar mata, afuwan yau na yi dare, yanayin aiki ne, amma insha Allah gani nan. Gani nan zuwa, me yake so?" Ƙara rage muryar ta yi ta ce, "Ba na son komai, Allah ya dawo da kai lafiya." Amin ya ce, daga nan suka kashe wayar. Bacci ne yake ƙoƙarin ɗauke ta, tana ƙin kwanciya. Jiyo bugun ƙofa ta sa ta ficewa da gudu, ta buɗe ƙofar. Tana ganin sa ta rungume shi tana dariyar farin ciki, daga ta sama ya ce, "Amma fa ba kya girma ko da alamu, ba ki ci abinci ba sosai." Ta ce, "Na ci Afnan," ta ce tana dariya. Riƙo mata hannu ya suka yi bedroom ɗin shi, taimaka masa ta yi, ta cire kayan jikinsa ta raka shi toilet, nan ma ta taimaka masa yayi wanka. Wannan ta zamo al'adar su tun tana amarya, yanzu gashi shekarar ta biyu, amma babu wanda zai ci ta yi wannan shekarun, komai nata kamar na budurwa, tare suke wanka sai dai in babu mutum ɗaya, haka ma cin abinci tare suke yi, rana ko na dare, saboda babu ɓata lokaci, ogan nata yana kula da ita sosai. Taimaka masa ta yi da shafa mai, ta dubo masa kayansa a durowa, wando gajere da farar singlet gado ya hau zai buɗe laptop ɗinsa cikin cewa murya ta fara bubbuga kafa tana cewa, "Mai hubbi, ka zo mu je ka ci abinci." Hankalin shi ya tafi ga laptop ɗin da ya buɗe, ya ce, "Je ki gani nan." Ta ce, "No, ba zan wuce ba har sai ka taso." Miƙewa ya tana gaba yana biye da ita. Teburin da ta jera masa abincinsa ta nufa. Bayan ya zauna ne ta zubo masa tare da sa nata cokalin tana ba shi a baki. Shi ma hakan ya himmatu wajen yi har sai da suka ƙoshi sannan kowa ya brush. Afnan na ganin Haisam zai wuce bedroom ɗin shi ta riƙo masa hannu cikin shagwaɓa ta ce, Yanzu lokacin bacci ne, ka dinga hutawa rayuwarka. Ba don Haisam ya so ba ta dawo suka wuce nata bedroom ɗin. Washe gari ta tashi da shirin zuwa anguwa. Bayan Haisam ya ta gama komai na gidan da ya zame mata farilla. Misalin 12 na rana ta jiyo ana bubbuga ƙofa. Miƙewa ta ce gurin mai buga ƙofar, tana buɗewa gabanta ya faɗi. Mama ce sanye da hijabi. Ta san lokacin kukanta ya zo, cike da masifa mama ta shige ciki ba tare da ta amsa sallamar ta ba. Afinan ce ta bi bayanta a falo. Maman ta yi tsaye tana ƙarewa gidan kallo, ta ja tsaki. Ta fara sababi, ga gida har gida amma babu ‘ya'ya, ni kam Haisamu ya kwaso mana juya, ta fashi da kuka. Afinan da ta miƙe daga durƙusan da ta yi ta ce, "Mama, ita fa haihuwa rabo ce." Ta ce, "Ke rufe min baki, ba na son kini bibi, wa ya sani ma ko kafin auren naku kin je kin sha abin nan na hana ɗaukar ciki." Shiru Afinan ta yi ta sunkuyar da kai ƙasa, inda sabo ta saba da gorin da mama take mata, amma ba a sabo da wulakanci ai. Hakan ya sa ta fashewa da kuka mai ban tausayi. Kicin mama ta shiga, ta hango gwangwanin madara, ya sa ta ciro ledar da ta sakale a mara. Ta cika shi, ta ɗibi madarar da abin da take so ta fito, ita dai Afinan ta koma ɗakinta. Mama na fitowa ta waje ta rufo ko rufo ƙofar ba ta yi ba, Afinan ce ta miƙe ta fito waje. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata, tana ta zancen zuci. A ce tun da na yi aure ba ni da kwanciyar hankali, uwar miji ta sa ni a gaba akan maganar haihuwa. Ta kuma fashewa da kuka. Tana cikin haka makociyarta ta shigo, suna mutunci sosai, sunanta Fatima. Mamaki ne dama ya kama Fatima ganin ƙofar gidan a buɗe. Shigowa ta yi ta sallama ta ce, "Afnan, har yanzu baki shirya ba ne? Ni ga shi har na gama komai." Kan Afnan a sunkuya bata ɗago ba. Fatima ce ta riko hannunta tare da shigewa da ita ɗaki suka zauna. Fatima ce ta ce, "Ko baki gaya min ba na san mama ta shigo, amma dan Allah ki haƙuri, ki cire wannan surutun naki a zuciyarki. Allah ne mai bawa kowa haihuwa, ke ma fa ba wai baya son ki ba ne ya hana ki, kuma ko asibiti da kika je kin ce likita ta ce lokaci ne bai yi ba, amma za ki biye mata, hankalinki ya dinga tashi." Afinan ce ta share hawayenta ta ce, "Fatima, kin fi kowa sanin irin halin da nake ciki, kuma kin fi kowa sanin anguwar nan, sanin halin mama." Ta kuma share hawayen da suka sake zubo mata ta ce, "Aure na da ya yin Allah ne ba na mutum ba." Cikin tausayawa Fatima ta ce, "Na sani, amma ki rage sawa kanki damuwa, tashi ki shirya mu mu tafi." Cikin fushi Afinan ta ce, "Fatima, ba zan iya zuwa ba wallahi, kawai ki je, zan je wata rana." Babu rarrashin da Fatima ba ta yi wa Afnan ba, amma furdaki. Haka Fatima ta wuce gida, zuciyarta babu daɗi ko kaɗan. Bedroom ɗinta ta koma ta kifa kanta kan filo tana kuka, tana cewa, "Ya Allah ka kawo min haihuwa cikin satin nan, Allah ka duba irin gorin da nake sha a wajen dangin mijina." Tana cikin kuka ta ji wayarta tana ringin, duba kiran ta yi, ganin mai Usman ne ya sa ta daidaita muryarta ta ce, "Aminci Allah ya tabbata a gare ka mijina, ya aikin? Da fatan babu wata matsala ko?" Dariya Haisam ya ce, "Wato zaki ni zaki yi wa wayo ko? Wa ya sa min ke kuka?" Dariyar yaƙi ta yi kamar yana ganin ta ce, "Ba kuka nake ba, kawai dai kaina ke ciwo." Hamsa Haisam ya ce, "Hmm," ba dan ya yarda ba ya ce, "To ki kula min da kanki." Daga nan suka yi sallama jiki a sanye. Sallama ta ji na muryoyi da dama ta san ko su waye, hakan ya sa ta miƙewa ta fito falo. Su biyu ne ‘yan mata, da Khadija da Aisha. Taunar cingam suke yi cikin isa da wulakanci. Afnan ce ta karaso da farar ta ce, "Sannan ku da zuwa," ko kallo ba ta ishe su ba, bare ta sa ran za su amsa mata. Neman waje ta ta zauna a gefen kujera. Khadija mai shekara 15 ta miƙe tana yarfe hannu ta kicin. Afnan ce ta taso cikin zafin rai ta ce, "Gaskiya yau ba zan yarda ba, ba kuna son wulaƙanta min gida." Aisha ce ta miƙe tare da kallawa Afnan rara ta ce, "Gidan yayanmu ne, dole mu yi abin da ranmu yake so." Zuciya ce ta ɗiba Afnan ta wanka wa Aisha mari da gudu Khadija ta shigo, jin ƙarar kukan Aisha ta cakumi wuyan Afnan. Afnan ce ta kai mata mari da yake ƙarfi ba ɗaya ba, Afnan ta naɗa musu duka, girkin da ba su yi ba kenan suka wuce gida raya ɓaci. Zama Afnan ta tana girgiza kafa tana jiran abin da zai biyo baya. Indomi ta dafa don yunwa ce ta addabe ta.
Tana gama dafawa ta kwashe a plate ta fito kenan ta jiyo tafiyar da bata tunanin ko ta wace face ta mama. Mama na shigowa ta kabar da abincin nata ta murje shi a ƙasa. Bala'i ta fara yiwo gidan ubanki ne ko kuwa dan sun zo ziyara gidan yayansu shine zaki yi musu doka, matsiyaciya juya kawai. Afnan ce ta dubi mama ido cike da hawaye ta ce, "Mama, me na yi da har kike jifa na da wannan mugun kalamai?" Mari ne biyo bayan ƙarshen maganarta. Juyawa mama ta yi tana ɗora mata zagi. Afnan ce ta koma ɗaki riƙe da kumatu tana kuka, janyo akwatinta da take yake saman durowa ta yi ta fara loda kaya, sai da ta cika shi ta sannan ta ɗauki hijab ɗinta ta fito waje ta kulle gidan ta miƙa wa Fatima mukulli. Fatima da ganinta ta ce, "Ina zuwa kuma yau?" Afnan na kuka ta ce, "Za ni gidan iyayena, ba zan zauna ba." Fatima cikin tausayawa ta ce, "Kar ki tafi ba da izinin mijinki ba." Girgiza kai Afnan tai ta ce, "Kar ki yi haka, kar ki yi min haka, iya haƙuri na yi, to yau na gaji da zagar min iyaye da ake yi wallahi." Babu inda Fatima ta iya saboda ta san iya haƙuri Afnan tana yi, an ƙure ta ne. Haka ta karɓi mukullin ta janyo hijab da igiyar shanya ta bi bayan Afnan. Mashin ta tara sai da ta ɗora akwatinta sannan tawo tana ɗaga wa Fatima hannu. Misalin ƙarfe 10 na dare Haisam ne yake ta bubbuga ƙofa amma shiru. Cikin mamaki ya nemi waje a kan mashin ɗinsa yana jiran Afnan ta zo ta buɗe mishi. Ya san dai ba ta bacci sai ya dawo. Salamar da ya ji ne ya katse masa tunaninsa, mijin Fatima ne ya miƙa masa hannu. Bayan sun gaisa ya miƙa masa mukulli cikin rashin fahimta. Haisam ya ce, "Wannan mukullin kamar na gidana." Mijin Fatima ne ya ce, "Eh, shi ne, mai ɗakin naka ce ta ba wa Fatima ta baka." Ran Haisam babu daɗi ya karɓi mukullin ya buɗe gidan. Shi ko lura ma bai yi ba, gidan da kwaɗo sai yanzu. Shiga da mashin ɗin ya ciro wayarsa a aljihu ya danno lambar Afnan. Jiya an ce a kashe take. Cikin tashin hankali ya buɗe falon ya shige bedroom ɗinsa. Zama ya yi a bakin katifar tasa cike da tunani. Tun zaman so da Afnan bata taɓa tafiya unguwa bata sanar masa ba. To anya yau lafiya kuwa? Sai sake-sake yake yi a zuciyarsa. Tun a hanya yake jin yunwa, amma da ya shigo ya ga gidan babu gimbiyarsa, ya sa shi jin komai ya ishe shi, ya haɗe kai da gwiwa. ‘Yan uwa, bari mu juya zuwa farkon labarin. Afnan yarinya ce ga Alhaji Nasir. Alhaji Nasir yana da arziki daidai gwargwado, zuwa makan shi sau biyu, yana da mata guda biyu, Hajiya Zainab da Hajiya Wasila. Hajiya Zainab tana da yara guda biyu, da Afnan da Salma. Hajiya Wasila na da yaro ɗaya babba mai suna Usman. Duka yaran nasu sun girma kuma suna gidan aure. Alhaji Nasir yana da zafin rai sosai kuma ba kasafai yake son ana kawo complaint ɗin yaransa ba. In har kana son zaman lafiya to dole ka so yaransa ko da sun yi abin rashin kyautawa. Kowane a cikinsu na ƙoƙarin ganin sun kyautatawa 'ya'yansu amma baya gani. Yana da wata yaya mai suna Anta Aisha, ba ta ƙaunar matan shi ko kaɗan, ita kuma Allah bai ba ta haihuwa ba, ta tsani ta ga 'ya'yan mutane, kuma hakan ta samu shiga a wajen Alhaji Nasir. Kuma shawararta tana aiki sosai a cikin 'ya'yan shi. Afnan ce ba ta auri mai kuɗi ba, kasancewar ba ta da hangen nesa, kuma Allah ne ya haɗa ta da Haisam a wajen wani biki da suka je shekaru 3 da suka wuce na ƙawarta. Yanayin kamun kanta ya sa Haisam jin yana son ta. Sun daɗe suna soyayya kuma a soyayyar sun ci karo da mahasada da makusa. Kaf cikin dangin daɗi da ita da Hajiya Zainab da Hajiya Wasila babu wanda yake son auren. Hakan ya sa duk wuyar da take sha ba ta magana saboda ta san babu mai taimaka mata. Wata ƙawar mahaifiyarta mai suna Antoni ita ce mai zuwa gidanta ta kawo mata abubuwa da za su amfane ta, kuma take tambayar ta matsalarta. Ita ma tana kai mata ziyara sosai, ba ta ɗaukar lokaci mai tsayi ba ta je ba. Suna shiri da 'ya'yanta sosai kuma suna ziyarar junansu. Wannan kenan. Suna zuwa unguwar sa Anti Umma ta sauka, ciro kuɗi ta yi a jakarta ta yi ta miƙa mai mashin ta fara bubbuga ƙofa. Mai gadi ne ya fito yana washe baki, gaisa suka yi, Afnan ta shige ciki, direct falon ta zai sada ta. Anti Ummi ta yi falo ne ya sha kayan alatu, komai a gidan na burgewa ne. In ka shiga falon kamar kar ka fito saboda ƙamshin da yake yi wa mutane sallama.
Afnan ganin bata ga anta a falo bai sa ta wucewa bedroom ɗinta. Samun ta tai tana waya. Janyo akwatin nata tai ta zauna a bakin gado saboda bata san bata saboda ta saba da anti sosai, ta ɗauke ta kamar mahaifiyarta. Kasancewar ba ta nuna mata wani abu da zai bata mata rai. Anti na gama waya ta zauna a bakin gado kusa da Afnan. Idanun Afnan sun cicciko da hawaye, ta kifa kanta a cinyar anti. Mamaki ne ya kama anti ganin akwati a gefe kuma ga Afnan na kuka. Anti ce ta ɗagowa Afnan kai tare da jero mata tambayoyi: me ya faru? Me Haisam ɗin ya miki? Ko dai mahaifiyar tasa ce? Babu tambayar da Afnan ta amsa saboda kuka ya ci ƙarfinta. Cikin tausayawa anti ke kallonta tana girgiza kai. Anti ce ta shiga toilet ta haɗa mata ruwan zafi, ta buɗe mata sabon brush man goge baki, ta tara mata a ruwa a bahon wanka. Aikuwa ta tashi ta shiga wanka, ta ji daɗin wankan sosai, ta fito ɗaure da towel da kuma wani a kanta. Anti da ta ciro mata kaya a akwati masu kyau, ta ce, "Ki shafa mai ki kwalliya, in kin gama ga abinci can a dining sai mu yi magana." To, ta ce. Ta je gaban dressing mirror ta shafa mai da foda, ta sanya jambaki da kwalli. Ta ɗauko kayan da anti ta saba mata, riga da skirt na atamfa, ɗinkin ba ƙaramin kyau ya mata ba. Dama idan ita mai kyau ce, kowane kaya ta sa sai ya amshi jikinta. Mikewa ta ta fito daga bedroom ɗin ta bar anti da saƙa da warwara. Dining ta nufa ta buɗe food flask ɗin. Wani tashin kamshi ta yi a duka kulolin makaroni ce. Ta ji kayan lambu sai farfesu a gefe, rufe ta yi ta fara cin abinta sai da ta ƙoshi sannan ta buɗe farfesun ta fara ci. Tana gamawa ta sha lemun kwakwa ta miƙe ta koma falo. ‘Yar aiki ce ta zo ta kwashe kayan ta yi kicin da su. Antina bedroom tana zaman jiran Afra. Bata san Afnan ta koma gaban TV ba, MBC 2 take kallo. Fim ɗin yana sa ta nishaɗi sosai, hakan ya sa ta mance da wata damuwa da take ciki. Fuskar ta yalwace da murmushi ta gyara zamanta tare da mai da hankalinta ga TV. Anti ce ta shigo wayarta a handbag ɗinta. Ganin a kashe ya sa ta kunnawa ta ce, "Oh, ke menene ya sa Afnan fushi har ta kashe waya oho?" Anti yana cikin tunani ta ji ringing ɗin wayar. Ganin sunan my husband na yawo a screen ɗin wayar ya sa ta miƙewa da sauri ta nufi falo. Ganin Afnan na kallo ya sa ta kuma ya sa ta dariya. Ta tsaya tana kallonta. Wayar ce ta kuma ringing a karo na biyu. Hankalin Afnan ne ya juya ga wajen wayar. Ta jiyo ƙarar wayarta. Kallon kallo suka yi da anti ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ƙarasowa anti ta yi tana mika mata wayar ta ce, "Ki amsa mana." Ɗagawa ta cikin sanyin murya ta yi sallama. Ya amsa mata ya ce, "Ina kika shiga? Na zo gida ba kenan." Shigo Afnan ta yi can kuma ta ce, "Gobe zan dawo." Ran Haisam idan ya yi dubu sai da ya ɓaci. Afnan ba ƙaramin ɓata masa rai ta ba, ajiye wayar ya ba tare da ya kuma magana ba. Ya faɗa gado zuciyarsa na ƙona da tunani iri-iri. Ƙarasowa anti ta zauna a kujera mai kallonta. Afnan ta ɗauki remote ta kashe TV. "Afnan, me yasa za ki bar mijinki ba tare da izinin shi ba, kuma ba tare da kin yi mai waya ba? Tambayar ki nake." Afnan idanunta sun ciko da ƙwalla ta ba wa anti labarin tahowarta. Anti ta tausaya mata sosai, musamman ma akan gorin rashin haihuwa. Amma wallahi na ji Allah maji roƙon bawansa, sai kaga Allah ya kawo. Anti ta ce, "To yanzu dai tunda dare ya yi mu bari zuwa goben Allah ya kai mu sai mai da ke ko?" Afnan ta ce to, tare da miƙewa ta nufi wani ɗaki daban na 'yan matan gidan kasancewar sun yi aure. Juyi take yi a gado rungume da filo, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Hawaye ne masu zafi suka kwaranyo mata. Ta ce, ko yaya Haisam zai ji in ya zo ya samu bana nan? Sai Allah. Tuno Fatima makociyarta ta yi da ta ce, "Afnan, kai ki tafi ba tare da sanin mijinki ba." Inda idanunta lokacin sun rufe, lokacin tana cikin tsananin ɓacin rai, kuma juyawa ta yi ta ji sam kwanciyar babu daɗi. Ta saba da jin ɗumin mijinta, yanzu kam komai ya kwance mata. Ta rasa wace shawara za ta ba zuciyarta. Ta tsananta kukan da ta yi amma ba a jiyo sautin ta sosai, kukanta kawai take sha a nutse. Ce uwa A nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena. Littafin da Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. ‘Yan uwa, barka da sallah.